Tun bayan yaƙin basasa rabon da Najeriya ta samu rarrabuwar kai kamar yadda aka samu a yanzu, inji tsohon sarkin Kano Muhammadu Sanusi. Khalifan Tijjaniya na Najeriya Sanusi Lamido Sanusi na biyu ya yi gargaɗin cewa Najeriya ta yi fama da rarrabuwar kai saboda ƙabilanci da kuma bambancin addini tun bayan yaƙin Biafra fiye da shekara 50 da ta wuce. Da yake jawabi a wani taro a Lagos, Muhammadu Sanusi wanda ya ce, "Ba na tunanin Najeriya ta taɓa kasancewa a cikin mawuyacin hali kamar yanzu tun bayan yaƙin basasa. Muna da ƙalubale game da aikin gina ƙasar nan." Ya ce Najeriya tana fama da bambance-bambancen addini da kuma ƙabilanci. Muna da arzikin da ke fuskantar taɓarɓarewa kuma wannan abin takaici ne. Da alama muna fama da ƙarancin shugabanci na gari. Kalaman tsohon gwamnan CBN ɗin na zuwa ne yayin da shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ke shirye-shiryen miƙa mulki ga Bola Ahmed Tinubu. Tinubu ya nasara ne akan manyan abokan takararsa Atiku Abubakar da kuma Peter Obi a zaɓen da ya gabata. Atiku da Obi sun yi fatali da sakamakon zaɓen inda suka garzaya kotu.